To jama'a, har yanzu in Najeriya dama ne ke tofa albarkacin bakin su tun bayan da Dino Melaye ya bayyana cewa nan ba da jima ba shugaban ƙasar Najeriya zai fara ciwo bashi daga Moniepoint, Opay da sauran ƙananan bankuna a Najeriya. Inda ko a ta ɓangaren shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana cewa kusan babu kamshin gaskiya game da labarin da an kai yaɗawa a jiya kan cewa shi da kansa ya faɗi cewa bashin da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu yake cewa za su yi mai birki. Yadda na bayyana muku a jiya cewa labarin da ya yawo kenan bayan da aka bayyana cewa shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana cewa ba za su yi yunkuri su dakatar da shugaban ƙasar Najeriya. Bashi shugaban ƙasar Najeriya ke ciwa na biliyoyin daloli daga World Bank da kuma IMF, wato International Monetary Fund. A ƙarshe da Tajudeen Abbas ya bayyana cewa wannan maganar da ake yaɗawa ba gaskiya ba ne. Wani ka bayyana cewa idan ana korafi game da wannan bashin da shugaban ƙasar Najeriya ke cewa, ai kowace ƙasa a duniya tana ciwo bashi. Haka babu kuskure game da bashin da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ke ciwa daga manyan-manyan ƙasashe a duniya. Waɗannan kalamai na Tajudeen Abbas, sai kuwa Dino Melaye ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu zai fara ciwo bashi daga ƙananun bankuna a Najeriya irin su Moniepoint, Opay da sauran ƙananun bankuna a Najeriya. Ko da yake, shin me ra'ayi game da wannan kalami na shaharin ɗan siyasa a Najeriya kuma lauya a Najeriya, wato Dino Melaye? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.